Ubangiji subhanahu wataala yana ta yin haka, ya dinga aiko annabawa alaihi salatu wassalam da manzanni suna ta zuwa, amma fa share fage suke, ana rainan hankalin ɗan adam. To amma akwai annabi alaihi salatu wassalam, shine na ƙarshe, kowanne ya zo share masa fage yake. Shine annabin wanda darajarsa ta kai alaihi salatu wassalam, kafin ya zo, kafin a aiko shi, in ka ba da gaskiya da shi imanin yayi kuma sai ka shiga aljanna. Shine annabin da alaihi salatu wassalam kafin ya zo dukkanin annabawa da manzanni alaihi salatu wassalam Allah baya ba su manzanci sai sun ba da gaskiya da annabi alaihi kafin aiko shi. In ka karanta Qur'ani, wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Sai kowane annabi ya yadda cewa ba da gaskiya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma idan ya bayyana zai bi shi, ya taimake shi, ba da gaskiya da shi, ya taimaka masa. Sannan Ubangiji ce fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin, ku shaida ni ma shaida ne tare da ku. Sannan aiko annabi da shi annabi alaihi salatu wassalam. To wannan annabi mai tarin albarka shine tamma ma'anahu wa suratu sumastafahu habiban bari'un nasami, shine komai nasa ya cika, karansa ya kai tsaiko alaihi salatu wassalamu, wato ya cika, ya haura 10 ba ma tara ba, za a ce wai tara ke bai cika 10, shi ya haura 10 alaihi salatu wassalam.